Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dr. Faruk shi da abokinsa Hafiz suka shigo. Shatu jin motsin mutane ya sa ta shige ɗakinta. Ganin ba ta falo, kai tsaye ɗakin da suka gani a buɗe suka nufa cikin sallama. Dr. Faruk ne a gaba, wanda ya sha wata irin bugaggiyar shadda mai babbar riga a sama wadda ta ji tsadaddan ɗinki. Tun da suka shiga, Hafiz ke tsiya tare da faɗin, "Amarya, ba kya laifi, za ki buɗe fuskar ki in siya na tafi gida, dan madam na can tana jira na." Dr. Faruk ne ya ce, "Malam, anan ma ya isa, ka yi tafiyar ka, mun gode." Haka Hafiz ya ci gaba da yi musu tsiya, daga ƙarshe nasiha ya ma abokin nasa sosai kafin ya yi musu sallama. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Daga inda yake ya Faruk ya ce, "To mun gode, sai da safe." Dariya Hafiz ya yi tare da faɗin, "Ba komai, kai ne sabon hannu a yanzu." Fatan alkhairi ya faɗa, da sauri ya ƙarasa fita, sakamakon kiransa da uwar gidansa ke yi masa a waya. Ganin fitarsa ya ba Dr. Faruk daman hawa kan gadon. Gunda Shatu take zaune, face ɗinta a rufe da mayafi. A hankali ya kai hannunsa ya yaye mayafin. Ajiyar zuciya ya lokacin da suka yi four eyes da ita. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa. A yanzu Aisha ta zama mallakinsa, matarsa, wata za su kasance a ƙarƙashin inuwa ɗaya shi da ita. Alhamdulillah ya faɗa a fili. Allah, na gode maka da ka nuna min wannan rana mai tattare da ɗumbin murna da farin ciki, ranar da nake mafarki, gashi a yau Allah ya nuna mini. Addu'ar da nake a kullum Allah ka amsa min, da ka mallaka min Nurul Hayat, abin so da ƙaunata, zuwa gare ni. Allah, na gode maka. Haka Dr. Faruk ya ci gaba da nuna godiyarsa ga Allah, haɗi da wasu zafafan kalamai zuwa ga Nurul Hayat ɗin shi. Haka Shatu wani mugun so da ƙaunar ya Faruk take ji, yana ƙara shiga zuciyarta. Wasu hawayen farin ciki ne suka ci gaba da tsiyaya daga cikin idanunta. Ganin hawaye a idanuwanta ya tashi hankalin Dr. Faruk. Da sauri ya rungumo ta zuwa jikinta. Ɗago face ɗinta ya yi daidai tasa, yana ci gaba da kallon yanayin da take ciki. Ganin hawan yanzu hawaye bai daina zuba a saman kuncinta ba. Hannu ya sa ya share hawayen nata tare da faɗin, "Haba Nurul Hayat, idan har ina raye hawayenki sun daina zuba. Mai Aishat, ban san wani irin so zuciyata ke miki ba, domin nakan manta komai a duk lokacin da nake tare da ke. Aishat, lokacin kuka ya wuce a rayuwarki. Insha Allah ni Faruk ne miki alƙawarin saka ki cikin farin ciki da jin daɗi mai ɗorewa insha Allahu." Shatu kam jin irin rungumar da ya Faruk ya mata ya sa ta jin kunyar. Daga kai ta ta kalle shi, hannunsa ya kai kan shafaffen cikinta wanda kamar ba komai a ciki. Subhanallah ya faɗa tare da sauka daga kan gadon. Wata katuwar leda da suka shigo da shi ita ya ɗauka kafin ya miƙa ma Shatu hannu tare da faɗin, "Taso mu ci wani abu." Ganin ba za ta taso ba ne ya saka shi cire babbar rigarsa tare da 'yar cikin, ya koma daga shi sai singlet. Ganin yana shirin hawa kan gadon ne da niyyar ɗauko ta ya sa ta saurin saukowa. Murmushi ya yi buɗe ledar, madara ce mai sanyi tare da gasasshiyar ƙatuwar kaza. Shi ya ci gaba da bata a baki har ta ƙoshi. Bayan sun ƙare, tashi ya tafi ɗakinsa domin shiryawa. Alwala ya ce ta shiga ta yi kafin ya zo. Cikin ladabi ta amsa masa kafin ta fita. Toilet ta shiga ta fara brush, sannan ta yi alwala ta fito. Wata haɗaɗɗiyar rigar bacci ta saka, ta yi mata kyau sosai. Ya Faru kuwa ɗakinsa ya nufa, wanda komai na a ciki. Shi ma toilet ya shiga ya wanka, doguwar jallabiyarsa fara ya saka. Ya rufe ko'ina na gidan, sannan ya nufo ɗakinta. Shiga ya yi alwala, ita ma ta shiga ta sa sallaya ya ɗauka ya shimfiɗa musu, cewa ta shirya su gabatar da sallah domin godiya ga Ubangiji. Zani ta ɗaura ta saka hijab. Bayan sun kammala, addu'a sosai ya yi akan Allah ya tsare su da sharrin shaiɗan, ya saka zaman lafiya a tsakaninsu. Bayan ya gama ne ya jiyo kanta, tambayoyi ya yi mata a game da yadda take gudanar da ibadarta da tsarkinta. Komai sai da ya tambaye ta, ya yi mamaki ƙwarai yadda take masa bayani cikin dalla-dalla, ƙwarai ya ji daɗi har a ransa.
Ya Faruk ya nuna wa Shatu ƙauna a cikin wannan daren. Ya sanya mata albarka sosai da alƙawura na so da ƙauna. Ya sanya mata albarka sosai da alƙawarurruka na so da ƙauna. Asubahin fari sai a kunnensa. A hankali ya lallaɓa ya ajiye ta kamar wata jaririyar yarinya gudun kar ta farka. Face ɗinta ya ci gaba da kallo, ƙara wani kyau ya ga ta yi masa. Toilet ya shiga ya alola, yana fitowa masallacin da ke ƙofar gidansa ya tafi. Ya daɗe yana kwararo musu addu'ar zaman lafiya da roƙar ‘'ya'ya na gari, sai da haske ya tukunna ya fito. Ko da ya fito, ya iske Mudi direban gidansu yana zuwa. Mai gadin sai ya buɗe masa gate ya shiga ciki. Kayan breakfast ne Umma ta haɗa musu tare da ƙaton flask na ruwan zafi. Ya ji daɗin haka sosai. Shigar shi ɗakin ya daidai da tashinta daga bacci. Ganin sa ya sa ta yi saurin kawar da kanta cikin jin kunyarsa. Cikin tattali da kulawa ya isa gare ta. Ganin haka ya sa ta saurin yunƙurawa ta tashi. Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwan ɗumi. Sannan ya fito. Shiga ta toilet ɗin, shi kuma ya fita part ɗinsa ya nufa domin shiryawa. Ta ji daɗin ruwan zafin sosai kamar kar ta fito. Bayan ta fito, haɗaɗɗen manta ta shafa mai ƙamshi, jikinta ta bi da humra, wani lace mara nauyi ta ɗauka kalar milk, ta yi kyau sosai, duk da ba wani make-up ta yi ba, powder kawai ta shafa, sai wet lips da ta murza da kwalli da ta saka. Za ta saka sarƙa ne ya Faruk ya shigo cikin ɗakin. Karɓar sarƙa ya a hannunta, ya ajiye, wani ɗan ƙaramin akwati da ya shigo da shi ya buɗe, wata haɗaɗɗiyar sarƙa ta gani, ya fito da ita. Gaba ɗaya kashe musu ido take yi saboda tsabar ƙyalli. Tunda take bata taɓa ganin kyakkyawar sarƙa irin ta ba. Saka mata ya a wuya har 'yan kunnayen duka. Jawo hannunta ya kan kujera suka zauna, kallon ta ya tare da faɗin, "Wannan tukuici ne a gare ki masoyiyata. Ubangiji Allah ya shayar da ke ruwan alkausara. Allah ya dawwamar da farin ciki a tsakaninmu, ya bani ikon biya miki buƙatunki." Haka ya ci gaba da faɗa mata tausasan kalamai. Shatu kuwa farin ciki ne ke sake ninkuwa a zuciyarta.
Miƙar da ita tsaye suka nufi tebul don yin breakfast. Zama ta yi, tea ya fara haɗa mata mai kauri, a baki yake bata tana sha, sai soyayyen dankali da ƙwai, sai da ya matsa mata sannan ta ci. Bayan sun gama, zagayawa ya da ita ko ina a cikin gidan. Kyau da tsaruwar gidan ya burge ta sosai. Ikon Allah, a yau ita ce cikin wannan babban gidan. Kallon ya Faruk take da ke tsaye yana nuna mata komai. Wani irin kyau ta ga ya sake mata, wani haɗaɗɗen yadi ne sanye a jikinsa, kalar milk, kamar haɗin baki, kalar su ɗaya da lace ɗin da ke sanye a jikinta. "Kai Allah, na gode ma da ka mallaka min ya Faruk a matsayin miji," take faɗa a cikin ranta. Bayan sun dawo, kai tsaye bedroom ta nufa saboda wani irin bacci da take ji. Tana shiga kan bed ta hau ta kwanta, shi ma ya Faruk rage kayan da ke jikinsa yayi, ya jawo ta suka kwanta, bacci ya ɗauke su. Shatu kam ta ga tattali da tarairaya gun ya Faruk, kusan komai lallaɓa ta yake yi kamar ƙwai. A washe gari ne ‘yan uwa suka zo ganin amarya, cikinsu kuwa har da Hafsat, Husna, tsokana suka shiga yi mata, wai kwana ɗaya sun ga ta canja.
Haka Anti Sadiya ta ce, wai ta faɗa musu me ya Faruk ya bata haka lokaci ɗaya, murmushi kawai take musu. Kusan gidan nata a cike yake, ya wuni da ‘yan uwa, su Husna da Hafsat suka shiga kicin domin yin girki, sai da yamma kowa ya tafiyarsa. A yau sati ɗaya da bikinsu, Alhaji Ibrahim ne shi da Hajiya Asiya da Alhaji Bello Rabo da Malam Habu suka zo ganin ‘yar tasu. Ƙwarai sun ji daɗi da wannan ziyara, ba kamar Shatu. Addu'a da nasiha sosai suka yi musu tare da yi musu fatan zama lafiya. Ya Faruk kuwa a yanzu ba zama. Ji yake da Shatu kamar me. Sati 2 ya koma aiki, amma kuma a ofis suna tare a waya. Shatu ma a yanzu ta fara sakin jikinta da ya Faruk, ganin yadda yake mata. Domin a gida kusan a tare suke komai. Ya Faruk ya koya wa Nurul Hayat ɗinsa abubuwa da dama. A yanzu kam Shatu ta ƙara kyau, komai na jikinta ya ƙara fitowa sosai. A yau tashi ta yi tare da faɗa masa tana son zuwa gidan Umma domin ganinta. Cewa sai ta ƙara sakin jiki da shi sosai tukunna. Yau kam ta cika da farin ciki. Tun da wuri ta ƙare aikinta, ta ci kwalliya ta yi kyau sosai. A falo ta dawo ta zauna, TV ta kunna, amma rabin hankalinta na gurin hubbinta. Duba agogon wayarta ta yi, ƙarfe 2 na rana daidai. Hon ɗin motar da ta ji ne ya sa ta saurin miƙewa. Ta jikin windo ta duba, ya Faruk ne ke shigowa, da sauri ta fita. A daidai lokacin da yake fitowa daga cikin motar, tsaye ta yi tana kallonsa cikin jin kunyarsa. Murmushi ya yi haɗi da ware hannuwansa alamar ta zo. Rufe idanuwanta ta yi, a hankali take takawa tana isa gurinsa. Hannuwa ya buɗe a hankali ta faɗa jikinsa, ya mayar ya rungume ta. A haka suka isa falo, ruwan wanka ta haɗa masa, ya shiga ya wanka. Bayan sun shirya, abinci suka ci tukunna. Ya ce ta ƙara gyarawa za su fita gidan Umma. Shatu kamar za ta tashi sama don murna. Sun tafi gidan Umma, Umma ta yi murna ƙwarai sosai da zuwa. Ta ji daɗin ganin su.
Alhaji Hassan ma na gida sun same shi. Shatu kam duk zumuɗinta sai ta samu kanta da jin kunyar su Umma. A nan ta wuni, sai bayan magariba ne suka shirya fitowa. Alhaji Hassan da Umma nasiha suka yi musu sosai. Sallama suka yi da Umma da Alhaji Hassan. Har wurin mota suka rako su. Da suka fito, gidan ƙanin mahaifinsa ya nufa, Alhaji Husaini, mahaifin Mimi, saboda yana gida. Wanda suka tafi, ba laifi Hajiya Zinatu ta karɓe su kafin Alhaji Husaini ya zo. Ya ji daɗi sosai da ganin su, ya ta sa musu albarka da fatan alheri. Mimi kuwa tana ciki ta ƙi fitowa, domin ba za ta iya jure ganin hubbinta da wata ba. Ta gilas ɗin windo ta leƙo su, bata fito ba har suka tafi. Wani shopping mall ne ya Faruk ya yi fakin suka shiga, duk abin da take so cewa ya ta ɗauka. Ganin ba za ta ɗau wasu kayan kirki ba, shi ya riƙa ɗaukar mata duk abin da ya burge shi. Kaya sosai suka siya, bayan sun fito an saka musu kayan a bayan mota kenan za su shiga ne, ya Faruk ya ji an kira shi. Da sauri wanda ya yi masa magana ya iso, hannu ya bashi suka yi musabaha. Dr. Awwal ne, wanda yana ɗaya daga cikin sababbin ma'aikatan da aka ɗauka a asibitinsa. Bayan sun gaisa ne yake cewa, a tare da madam kake kenan. Gaisawa suka yi da Shatu a daidai lokacin da matar Dr. Awal ke isowa, hannunta ɗauke da yaro da ta sabo a kafaɗarta. Tun kafin ta iso Shatu ke ƙura mata ido. Ƙara murza idanuwanta ta yi ganin wacce take tunani ita ce tabbas. Da sauri ta zagaya gunta ta rungume ta cikin murna tare da faɗin, "Mariya, dama kina nan?" Mariya kallon Shatu ta yi kafin ita ma cikin farin ciki ta ce, "Shatu, da rabon za mu sake haɗuwa, anya Shatu kuwa ke ce?" Lalle yau ga Shatu ga Mariya, murna sosai suka yi da ganin juna. Dr. Awal bai yi mamaki ba, tunda ya ji Mariya tana faɗin sunan Shatu, domin ya daɗe da sanin sunan Shatu a bakin Mariya. Ya Faruk kam tsaye yana kallon su. Can Shatu ta dubi Habibinta tare da faɗa masa wace ce Mariya. Tabbas idan bai manta labarin Shatu ba, akwai Mariya a cikinsa. A nan suka yi murna na yaushe gamo. Ya Faruk ganin hirar ba za ta ƙare ba, ya sa Dr. Awwal cewa insha Allah gobe zai kai Mariya gidansa. Sannan suka yi sallama kamar kar su rabu. Shatu kam cike da murna ta isa gida na ganin masoyiyarta Mariya. A washe gari ne bayan ta raka ya Faruk ya shiga mota zai tafi ofis. Ta dawo ta zauna. Bata jima ba sai ganin Mariya ta yi a bazata, da gudu ta isa gare ta tare da karɓar yaron da ke hannunta. Suna cikin farin ciki da ganin juna. Mariya kuwa sakin baki ta yi tana kallon uwar daular da Shatu ke ciki, tun daga tsaruwar gida har zuwa kayan da ke zube a cikin gidan. Zama ta tana kallon Shatu cikin mamaki kafin ta ce, "Shatu, wai dan Allah ke ce? Duk abin nan ba mafarki ba ne? Kin san ajiya kansa bacci nai?" Lemo Shatu ta kawo mata kafin ta zauna ta faɗa mata gaba ɗaya labarinta. Mariya kam ta jinjina wannan lamari a cikin zuciyarta, sannan ta dubi Shatu ta ce, "A washe gari da safe aka zo ɗaukar mu sakamakon haɗarin da Abba ya yi a hanyarsa ta zuwa nan. Ko da muka zo baya gane kowa a kansa, hankalin mu ya tashi. Bayan ya samu lafiya, mahaifin ya Awal ya bawa Abba gida ya ce ba za mu koma ba. Mu yi zaman mu a nan, ni a lokacin ke kaɗai nake son na gani, gashi a lokacin aure na da ya Awal bai fi wata ɗaya ba. Haka na matsawa yaya Awal muka tafi, ko da muka isa aka tabbatar mana wai kin ɓata, ba a san inda kike ba. Na yi kuka, haka muka dawo, amma a koda yaushe ina son Allah ya sake haɗa ni da ke. Haka inna ita ma bata ji daɗin ɓatan ki ba. An yi aure na da yaya Awwal sai da na shekara ɗaya sannan na samu cikin Amir. To kin ji labarin bayan rabuwar mu." A nan Shatu da Mariya suka ci gaba da hira. Murna haɗe da farin ciki da ganin juna. Shatu tashi ta yi domin shiga kicin, tare da Mariya suka shiga. Sakwara ce tare da miyar agushi ta ɗora, ganin ya Faruk na son ta, domin zaman da ta yi a gidansu ta fahimci haka, domin idan aka yi ta buɗe ciki yake ya ci sosai. Mariya gaba ɗaya kallon Shatu take yi cikin sha'awa, ganin yadda take haɗa komai cikin nutsuwa. Bayan ta gama, aya ta jiƙa, ta ɗauko ta yi blending, kunun aya ta haɗa masa mai kwakwa wanda ya ji madara, a firij ta saka, sannan ta tafi. Ta yi wanka ta shirya cikin wata atamfa super, ta yi kyau. Gashin kanta ta kama shi guri ɗaya ta saka masa ribbon. Misalin ƙarfe 2 ya Faruk ya dawo, shi da Dr. Awal domin ɗaukar Mariya. Ciki ya shigo, tare duk suka ci abincin kafin su yi sallama. Shatu da Mariya kamar kar su rabu. Alkhairi sosai Shatu ta yi ma Mariya tare da faɗin za ta zo ganin Inna da Abba. Bayan sun tafi, tun a bakin gate ya Faruk yake rungume da Aisha har suka shigo falo. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa da ita. A hankali ta zare jikinta ta nufi toilet. Ruwan wanka ta haɗa masa, sannan ta fito gun da yake ta isa, ganin ya rufe ido kamar wanda ke bacci. Filon da yake a kai ta ɗan bubbuga, bata ankara ba sai ta ya janyo ta jikinsa. Bayan ya fito daga wankan ita ma ta fito, shiryawa ta cikin wani material riga da skirt.
Ɗinkin ya karɓi jikinta sosai, ta yi kwalliya, gaba ɗaya ƙamshi take fitarwa ko ta ina. Kallon kanta ta yi a jikin mirror, murmushi ta yi ganin yadda ta yi kyau. A falo ta fito, a daidai lokacin da ya Faruk ke fitowa daga part ɗinsa. Cikin shigar ƙananan kaya, sun masa kyau sosai, ya fito handsome ɗinsa. Ido huɗu suka yi tare da shi, sakarwa junansu murmushi suka yi. Ya Faruk ya ware mata hannuwansa alamar ta zo. A hankali ta faɗa ya rungume ta, tare da faɗin, "Nurul Hayat, Allah ya bar mu a tare da juna, ni da ke har ƙarshen rayuwarmu. Ya ƙara mana so da ƙauna da aminci a cikin zukatanmu," ya faɗa tare da lakatar mata hanci yana murmushi, ganin yadda ta lafe a jikinsa kamar mage. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.